'Ya'yan itace suna da matuƙar amfani ga wanda ke azumin Ramadan, saboda wata hanya ce da mai azumi zai mayar da ƙarfinsa bayan ya buɗe baki. Haka kuma 'ya'yan itacen suna ɗauke da wasu sinadarai da ke ƙara wa mutum kuzari, suna taimaka ma ɗan adam wajen mayar masa da ruwan jiki da ya rasa lokacin azumi, da kuma taimakawa wurin narkar da abinci da kuma daidaita shi. Ƙwararriyar masaniya akan kayan abinci masu gina jiki, Amina Sadi da ke asibitin mata da ƙananan yara ta Sarki Fahad da ke Samaru, ta ƙara mana haske akan wannan.
Duk wa'innan nau'i'ikan kayan marmarin suna da matuƙar amfani a jikin mutum, saboda yanzu azumi ake yi, an sha, an kai azumi, an sha, lokacin shan ruwa yayi, ya kamata a yi buɗe baki misali da su ɗaya daga ciki ko biyu daga cikin wa'innan nau'i'ikan abubuwan, saboda akwai sinadari da jiki ke buƙata.
Su ma masu sana'ar kayan marmari sun yi bayani akan tsadar kayan wanda ya haifar da masu saye ke ganin tsadar kayan. Amma dai albarkacin wannan watan Ramadan suna sayar ma jama'a cikin rahusa.
Ka je ka so kankana 70,000, duk ƙwara 700. To bara wannan ta 700 ta 70,000 yanzu. Bara ya kata 30,000, 35. In ka sai 500 ka ci 150. In ka sai 400 ka ci naira 100.
Kankana 350 yanzu ita za a sayan ma ₦1,000. Da ta yi sauƙi, yanzu kuma ta yi tsada, inda aka ɗauko ta nisa gare kuma ta yi waya yanzu.
Gaskiya sai dai a hankali abin gaskiya, saboda wani ma abin sai ka yi da ƙyar sannan ka mai da kuɗin shi ko kuma ka mai da shi, in baka hatara ma uwan ma za ka rasa daga ciki, sai dai ka koma aro yanayi. Amma dai kawai muna dai haƙuri ne da kuma lanjarewa saboda zama baye.
Irin dangin 'ya'yan itacen inibi suna da ingantaccen sinadarai da zai inganta garkuwar jiki ga wanda ke azumi, suna kuma ba da ƙarfi da kuma taimakawa wajen daidaita suga domin samun cikakkiyar lafiya ga mai azumi. Iliya Sallau, labarun NTA.